الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan safiya ta Lahadi 23 ga watan biyu, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 17 ga watan takwas, miladiya ta aiwan Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna Kitabil Aziz, na babban malami Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shiga barta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda a satin da ya gabata mun ƙare shi babubukan da malai mana game da abubuwan da bai halasta mai sallah ya aikata su ba, wanda insha Allah yau za mu tashi abin da ya halasta mai sallah ya aikata. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce ma yubahu fi'luhu fi salah, abin da ya halasta mai sallah ya aikata a lokacin da yake sallah. Mala ya ce almashi lil haja, ya halasta mai sallah idan buƙata ya kama a lokacin da yake sallah ya ɗan yi tafiya ɗan kaɗan. Bukata ya kama kana sallah, ga wani yaro a gabanka zai je taɓa wani abin da zai iya cutar da shi, ya halasta kai ɗan tafiya kaɗan domin ka je ka hana wannan yaro ɗin, matuƙan baka juya ma alƙibla baya ba. Bi ma'ana in matuƙan baka bar fuskantar alƙibla ba, wannan ya halasta. An Aisha ta ƙalat, an karɓo hadisi da gudan Aisha, Allah shi ƙara mace da ta ce, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fil bait, manzo Allah ya kasance yana sallah a cikin ɗaki a gidan shi, wal babu alaihi mughlaqun, sannan ƙofan ɗaki ɗin yana nan a rufe. Faji'tu, in ji Aisha ta ce, he na zo, fastaftahatu, sai na nemi in buɗe ƙofan, fama sha, sai manzo Allah tsaya mici Allah ta ba da gare shi dan yi tafiya dan kaɗan, fafa ta hali, sai manzo Allah ya buɗe mun ƙofan. Summa raja ila musalla, sai manzo Allah ya koma wajen da ya kasance yake tsaye yake sallah. Wa sabtu anna al-bawa fil qibla, alhali a wannan lokacin ƙofan yana ɓangaren alƙibla. Fa iza lam yakun al-bawa fil qibla jaza al-mashyu aidan an al-yamin aw an shimal. Sannan malam ya ce idan ma ƙofan ba fuskanta alƙibla ne, sai ka ɗan juya ɗan ɓangaren dama ɗan kaɗan ko ɓangaren hagun ka buɗe ƙofan, ya halasta. Aulil wara, malam ya ce ko yana ta gaba ko yana ta baya, mustaqbil alqibla, amma kada fuskantar alqibla, baka juya ma alqibla baya ba, ya halasta. Ga dalilin malam shine manzon Allah ya aikata. Dama shi a ƙa'ida a gurin musulmi, in dai manzon Allah ya aikata abu, ba wai ya keɓanta ga manzon Allah ba ne, ba khususiya na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ya halasta mutum ya aikata. Amma idan wanda ya keɓanta ga manzon Allah ne, kamar aure sama da mata huɗu, wanda ya keɓanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai halasta mutum ya aikata ba. Amma duk abin da ba wai ya keɓanta ga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, to yana da kyau Ko ya halasta mutum ya aikata shi, tunda daman ƙa'ida shine mu yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Mala ce hamlus sabi. Sai na biyu, kana sallah ya halasta ka ɗauki yaro. A lokacin da kake sallah yaronka ya zo kusa da kai, ya halasta ka ɗauke shi a lokacin da kake sallah. Ana bi Katada, an karɓo hadisi gurin Abu Katada, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa hamilu Umamata binti Zainab binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi al-As bin Rabi'a. An karɓo hadisi daga gurin Abu Katada, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa hamilu Umama binti Zainab. Manzo Allah ya kasance wani lokaci yana sallah sai ya ɗauki Umama ‘yar Zainab, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Asim bin Rabi ya aure ta. Fa iza qama hamalaha, in manzon Allah tsaminci Allah tabbata gare shi dai tashi ya tsaya ci gaba da sallah, sai ya ɗauke ta. Wa iza sajada, in manzon Allah bai sujada, wada'aha, sai ya ajiye ta. Wannan ya halasta a lokacin da kake sallah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wani lokaci manzon Allah yana sallah yayi sujada, sai ɗaya daga cikin jikokinsa sai ya hau bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi ya ce, na yi tsammanin manzon Allah ya ɗago daga sujada ne, ɗago sai na ga jikan manzon Allah yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sake koma ya sujada. Wannan duk yana gwada me ya halasta. Kana da yaro ya zo kusa da kai kana sallah, ya dame ka da rikici kana sallah, ya halasta ka ɗauke shi. Haka ke ma mace ya halasta a lokacin da me kike sallah ko a lokacin da kake sallah, dan ka ɗauki yaronka ba abin da ya samu sallanka, kamar yadda ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na uku, qatlul aswadain, kashe mugga guda biyu. Ya halasta abubuwa masu cutar wannan guda biyu idan sun zo a lokacin da kake sallah, ya halasta ka kashe su, matukan baka ba ma alƙibla baya ba, bi ma'ana baka juya ka bar fuskantar alƙibla ba, ya halasta. Ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, Abdurrahman bin Sakrin kenan. Anna Rasulullah sallam amara bi qatl al-aswadain, manzo Allah yayi umarnin da a kashe muggan abubuwan, muggan dabbobin nan guda biyu, fi salati, a lokacin da mutum yake sallah, al-aqrab wal haya, kunama da macijiya. A lokacin da kake sallah ya halasta ka kashe su. In ka kashe su, sallanka bai lalace ba. Sai na huɗu malaci al-iltifatu wal isharatu al-mufhimatu lil haja, waiwaya wanda mutum zai dan kaɗan da kuma nuni wanda zai fahimtar da wani idan bukatan haka ya kama. A lokacin da kake sallah, waiwayawa da da ka yi ɗan kaɗan, ba waiwaya mai yawa ba, wanda zai fahimtar da wani wani abin da yake buƙata wanda ya zama dole, wannan ya halasta, ko kai masa nuni ya halasta. An Jabir qal, an karbo sai gurin Jabir dan Abdullah, Allah shi kara masa yadda, ya ce ishaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa sallaina wara'ahu. Manzo Allah ya kasance baya da lafiya sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ya maka sallah bayan sa, wa huwa qa'idun, manzon Allah yana zaune. Faltafata ilaina, sai manzon Allah ya dan waiwaye zuwa garin fara Fara'ana qiyaman, sai ga muna tsaye. Fa ashara ilaina faqa'adna, sai manzo Allah ya mana nuni akan mu zauna, sai muka zauna. Me mahallin shayin da malam shine waiwayawa ɗan kaɗan a cikin sallah ba ya ɓata sallah. Manzo Allah ya yi, in kai ma ka aikata, sallanka bai lalace ba. Amma ba a san kullum ka zama kai kana sallah kana waiwaye, a zai iya bata maka sallah idan yayi yawa. Abin da ake buƙata mai sallah shine a lokacin da ya zo sallah ya san cewa zuciyarsa da gaɓoɓinsa da gangan jikinsa gabaki ɗaya ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da ya ɗaga hannu ya kabbaran harama, bi ma'ana ya karkaɗa komai na duniya, ya falowar al'amuran zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Domin shi mai sallah yana ganawa ne da Allah. To duk wani abin da zai iya shagaltar da kai ka samu damuwa a sallanka, to kai iya bakin ƙoƙari ka nisanci wannan abun. Ka ji wannan sallah da kake yi kaman kana ganin Allah ne. Ka yi iya bakin ƙoƙari duk abubuwan da farillai ne, sunnoni ne, ka iya bakin ƙoƙari ka ga ka aikata su, domin buƙatan ka shine ka samu ladan sallah ɗin cikakke. Don akwai wanda dai sallah ɗin ma ba zai samu lada ko ɗaya ba. In ya idar da sallah ma da a dunkula sallan a jebe shi da shi, sallan ta tsine mushi, saboda mai bai yi sallan irin yadda manzon Allah ya karanta ba. Domin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi domin ya karantar da sallah. In kai sallah kuma yadda kaga dama, to baka da ladan sallah din. Dole sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ma manzon Allah ya yi sallah, ya gwada masa sahabbai yadda ake sallah. Manzon Allah ya ce ya aikata haka ne domin ku yi koyi da, domin sahabbai su yi koyi da shi. Manzon Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sai abu na biyar wanda ya halasta mai sallah aikata, albusaqu fi saubihi aw ikhrajil mindili min janbihi. A lokacin da kake sallah ya halasta sai ka ji wani yawu ko wani kaki, ya halasta ka zuba a cikin tubabinka, ba ka zubar a ƙasa ba. Ai mun karanta a hadisan baya abubuwan da aka hana mai sallah aikata shine ya zubar da kaki ta ɓangaren alƙibla a lokacin da yake sallah. To ya halasta a lokacin da kake sallah, la mahalatan, ba makawa, sai ka zubar da yawo ko ka zubar da kaki. In ba ka ba za ka iya samun matsala a lokacin da kake sallah. To ya halasta ka zuba a cikin tufafinka ba a ƙasa ba, ko kuma ka ciro da wani ɗan hankacif a cikin aljihunka ko ɗan wani yadi a cikin aljihunka ka zuba a ciki ka mai da shi cikin aljihunka, domin yawu ba najasa ba ne, majina ba najasa ba ne, sai dai ƙazanta ne. Malai ce limamar fi hadisi Jabir bin Abdullah, saboda bayanin da ya gabata daga hadisin Jabir dan Abdullah fi nahyi anil busaqi jihatil qibla. Manzo Allah hanin da ya mutun ya toba kaki ko yawu a ɓangaren alƙibla a lokacin da yake sallah ko a lokacin da yi sallah. Sai abu na shida, al-isharatu bi raddis salami ala man sallama alai. A lokacin da kake sallah ya halasta wani yayi maka sallama, to kai nuni da hannu, ya halasta. Ko ka haɗa tafukan hannunka, tafin cikin tafin dama ya ɗori akan tafin hagun. To a lokacin da aka yi maka haka, a kai haka, in an yi maka sallama ya gwada me kana sallah, wannan ya halasta. An Abdullahi Ibn Umar, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, qali ya ce kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Quba yusalli bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tashi daga madinansa sallallahu alaihi wasallam ya tafi anguwan Quba, wani lokaci a ƙaba, wani lokaci akan abin hawan shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah in ya je Quba sai yi sallah, wanda manzon Allah ya ce sallah a masallacin Quba nafila raka'a biyu daidai yake da umra ladan shi.
Masallacin da manzon Allah ya fara ginawa kafin ya zo ya gina masallacinsa a garin Madina, a cikin garin Madina. To manzon Allah yakan je Quba. In manzon Allah ya je Quba, yana yin sallah a masallacin Quba. To a lokacin da yake sallah, faja'atu al-ansaru fasallimu alaihi. To mutanen Madina kuma, yan wayannan anguwa din, sai zo su rinƙa sallama manzon Allah huwa yusalli, a lokacin manzon Allah yana sallah. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, fa qultu li Bilal, sai na ce wa Bilal, kaifa ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuruddu alaihim hina kanu yusallimuna alaihi? Ya kaga manzon Allah yake mayar musu da sallama a lokacin da suka yi masa sallama, manzon Allah yake sallah? Qala, sai Bilal ya ce, ya qulu hakaza, yana cewa haka, ba wai magana yake ba, a'a, yana shimfiɗa tafinsa na dama akan tafinsa na hagun. Waje ala batnu asfal, waje ala zarahu ila fawq. Yakan ɗauki cikin tafin dama ya ɗora akan cikin tafin hagun. Bi ma'ana in manzon Allah yana sallah a lokacin da yake tsaye, akwai hadisan da suka gwada in manzon Allah yana zaune ne kuma sai ake masallama, sai manzon Allah ya ɗan buga ƙasa kaɗan. Ina ba ta mafita, duk wannan ya halasta a lokacin da kake sallah ko a lokacin da kike sallah. In ta kama sai an yi gyaran murya ne, ya halasta shi ma me ai gyaran murya din. Gyaran muryan ba da ba zai fitar da wani magana ba. In ya fitar da wani magana da gangan, to ya sallah babu shi. Na'am. Sai abu na bakwai, a tasbihu rijali wa tasfiqun nisa li amri yahdisu fi salah. Ya halasta in ana sallah masallaci tare da mata, masallacin da ake sallah tare da mata, sai wani abu ya faru, mata za su yi tafi, maza kuma za su yi tasbihi a lokacin da ake sallah. An Sahal bin Sa'adin, an karɓo hadisi da gurin Sa'ad dan Sa'ad, Allah shi ƙara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, daga gurin manzo Allah tsamici Allah ya tabbata gare shi ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, malakum hina nabakum shay'un fi sala'a kastum fi tasfiq. Me yasa ne wani abu ya fara cikin sallah kuke yin tafi? Innama tasfiqu lin nisa, tafi mata ne suke yi. Man nabahu shay'un fi salati, duk wanda wani abu ya same shi a cikin sallah, na sallah ta da liman, falyaqul subhanallah. Wani abu ya faru da liman, kabli ne ko ba dai liman bai fahimta ba, ya rage sallah ne ko ya ƙara ne, sai ya ce subhanallah. Kuma tasbihin da ba zai rikitar da limami ba, ba a samu mutane da yawa sai subhanallah subhanallah, a'a, a samu mutum da ya ce subhanallah. In ba fahimta ba, wani ya ce subhanallah. In ba fahimta ba, a yi masa magana, ya halasta magana da gyaran sallah, ya halasta kuma ba adadi. Matsaban Malikiya da suna ganin sai ya kai wani adadi kaza, amma matsala ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sallan azhar ko la'asar raka'a biyu, manzon Allah ya sallama. Manzon Allah bai fita masallacinsa mai albarka ba, ya je ya tsaya a cikin ɗaya daga cikin filolin masallacinsa. Wani mutum da ake ce masa Zule ne ce, ya Rasulallah, an rage sallah ne? Manzon Allah ya tambaye sahabbansa, musamman Abubakar da Umar, suka ce ba makawa ɗaya ya faru. Sai manzon Allah a lokacin manzon Allah bai sake sallah ba, sai manzon Allah ya fuskanci alƙibla da shi da sahabbansa ya kawo raka'a biyu, sai manzon Allah ya yi ba'adi. Kaga an yi magana, kuma da aka yi maganan ba a sake sallah ba. Wannan ya halasta. Ina ba ta mun fahimta, ya halasta. Kuma da dama da ga in muka ce subhanallah, liyan bai fahimta ba, sai ga masallaci kuma ya rikici. A'a, shi tsarin addinin musulunci ba tsari ba ne na shiririta, tsari ne tsari mai kyau, ba tsari ba ne na gaggawa. Akwai masu subhanallah bai fahimta ba, ai masu subhanallah bai fahimta ba. To yanzu a samu wani ya ce kaza ne bai faru Imamu, kuma kare zama abin musu idan an tabbatar. Da wani za a samu yana ganin sallan ya cika, Wani yana ganin sallar bai cika ba, a'a, a tabbatar domin kar a rikita limami. Musamman buɗi, yana karatu, karatu ya cike masa, to nan da aka ga wannan ya kama, wannan ya kama, wannan kuskure. Wani ba ma ba kuskuren da zai iya ba da sallah ba, ko da wani da a samu ko madda ne, idan mutum bai cika harkan da ya gama da cika ba, sai ga wani ya yi masa. Sai idan an ga liman ya yi kuskuren da ya ɓata karatu, ko kuma ya canja manufan aya ɗin, ko kuma ya yi kuskure ya tsaya. Kuma a lokacin da limami ya yi kuskure, ba a lokacin cap da a saba, a'a, sai an ga limami ya tsaya cik, ya gagara gaba, ya gagara ba, an yi masa buɗi ya gagara. To yanzu abin da ake buƙata, kai da kake buɗin, to kai ma sai ka saurara ka nutsu don kar ka rikita shi. Don da dama idan an rikita limami sai ga ya manta da ma raka'a nawa yake yi. Kaga maimakon karatu ne ya manta, inda zai yi ruku'i haka sallan ya yi, matukan ba Fatiha ba ne, amma sai a samu an rikita shi kuma sallah ya samu damuwa. Musamman kuma ‘yan uwa ɗaliban ilimi, don in mutum na bana biyun karatu ko bana ɗayan karatu, to shi yana ganin kowa mara ilimi ne sai shi. Idan da dama matasa ana samun haka, sai ga shi yana ganin ko da kuskure ne ma na madda daga cikin aksam na mududi ya kuskure bai cika har ƙayin da ya gama da daga ya gyara masa, wannan kuma kuskure ne, sallah ba abin wasa ba ne. Ya kamata mu fahimci haka, ko da buɗi ne in zai kawo matsala wa sallah, matuƙan ba wai karatun Fatiha ba ne limamin ya kuskure, idan a sura ne an yi masa buɗin bai gane ba, an yi masa bai gane ba, to yanzu shi limamin ya halasta ya ruku'i a wuce gurin, ya halasta a yi ruku'i ya wuce gurin, ba kuma ya zama abin aibata ba a ce aiwa ne shi kullum me yasa yake kama suran da bai iya ba. Don da dama na samun haka. Ba mamaki in kai ne aka baka limanci kuma aka ce ka zo ka wuce gaba ma za ka kama bari. Ba mamaki ana iya samu haka. Ya kamata mu rinka fahimta kuma mu rinka yin abu don Allah. Ko gyara za ka yi don Allah, in baka yi don Allah ba, tun mutumin da ya gyara don niyya ya tozarta wani, to sai Allah ya walakanta shi ko da a farfajiyar gidan shi ne. Allah ya sa mu dace. Sai na bakwai, ai na takwas, alfatihu alal imam, buɗe wa liman. Ya halasta in ana sallah liman yayi karatu, karatu ya tike masa, to ai masa buɗi. An Ibn Umar, an karɓa shi da gurin Abdullahi dan Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla salatan, manzo Allah yayi wani sallah, fa qara'a fiha, manzo Allah ya karatu a cikin sallah din, falubisa alaihi, sai karatu ya rikice wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba wanda shine shugaban gwanayen duniya gaba ɗaya, in dai Alkur'ani ne, to in ka zo wajen manzon Allah to ka zo intaha. Amma manzon Allah sai Qur'ani ya rikice masa, wai ishara ne zuwa gare mu, ba wanda ya fi ƙarfin duk gwanintakansa Alkur'ani wani lokaci ya kubuce mushi. Kar ka ce kai gwani ne ko kai buna ne ko kai kaza ne ko kai gangaren ne, ka ce Alkur'ani kan ko da riba za ka, wallahi akwai lokacin da wallahi sai ka rasa wallahi yadda za ka yi. Wannan kuma yana daga cikin mu'ujiza da baiwa da Allah subhanahu wataala ya ma Alkur'ani. Falamman sarba, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, qala, sai manzon Allah ya ce li Ubay, mai Ubay bin Ka'ab, gwanin Alkur'ani zamanin manzon Allah cikin sahabbai, sai manzon Allah ya ce masa, a sallaita ma'ana ya Ubay, kai sallah tare da mu? Qala, sai Ubay ce na'am, eh. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa ma mana'aka, menene ya hana ka baka yi mun buɗe ba lokacin da na yi tsaya? Sai Ubay ce, ya Rasulullah, maka ran yi buɗe alhali maka ka saukar da Alkur'ani? Sai manzo Allah ce, inna ma ana bashar, ni ba Allah ba ne, ni mutum ne ba, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Idan na manta, sai manzo Allah ce, fa zakiruni, ku tunatar da ni. Shi manzo Allah ba Allah ba ne, zai iya yin mantuwa. To Sai manzo Allah ya ce idan na manta ku tunatar da ni. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai manta alqur'ani, wani aya daga cikin ayoyin alqur'ani, to ina gani ina ga kai. A wannan ba duk ana nuna yanzu zuwa gare mu, kar ka yi albari ka ce ai ni na isa, ai babu wanda zai mun gyara. A'a, a'a, wannan duk ishara ne zuwa gare mu. An maka gyara, karɓi gyara. In ya tabbata gyara din, kuma gyaran ba da niyan tozartawa ba, ba da niyan gwada gwaninta ba. Kuma da daman mu, kamar yadda na faɗi, gyaran mafiya yawa ba muna idan Allah ba ne. Eh, wani yana bibiyan limamin ne, yana bibiyan sa, yana bibiyan sa, inda dai shekara 10 yana sallah bai samu kuskure ba, inda dai samu kuskure guda ya ci hakun ji shi bai da nahawu, sarfu ma bai sani ba, tajwidi ma bai sani ba. A wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. In mutum zai shekara 10 ko wasu shekaru yana jagorantar al'umma, kuskurensa bai wuce ƙididdu ba. To amma a kuskure ɗaya kama shi ana yaɗawa, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a karantarwar addinin musulunci. Ya kamata mu fahimci wannan, duk abin da za mu yi mu rinƙa yi don Allah. In mun yi ba don Allah ba, ba mu da lada, kuma Allah sai ya tozarta mu, Allah sai ya walakanta mu. Anan da sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Na me kake cewa? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ka yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da lafiya.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan liman baya da lafiyar da zai iya tsayuwa, zai iya jagorantar sallah?
Na'am, idan yana tambaya ne kamar yadda manzon Allah bayi da lafiya yayi sallah a zaune, to yanzu idan limami ma bayi da lafiya, ya halasta ya jagoranci mutane sallah? In bayi da lafiyan da zai iya kawo matsaloli wa sallan wayanda suke bin sa, ya halasta ya. Amma in rashin lafiyan da zai hana yi tsayuwa ne, a nemi wani. Ina ba da maza. Amma yana cikin sallah, ya ba da sallah lafiyarsa kalau, sai matsala ya zo sai ya zauna, to sauran mamu ma su zauna. Ina ba da, domin manzo Allah ya musu nuni ne ya ce su zauna, ya suka zauna. A sauran cikin hadisi manzo Allah ya ce kun yi kusa ku halaka domin kuna aikata aikin da mutanen Farisa da mutanen Rum suke aikatawa lokacin da shugabannin suke zaune su kuma suna tsaye. Sai manzon Allah ya hana sabai aikata haka. To amma na fahimci bayan shine in liman kwata-kwata bai da lafiya, an san bai da lafiya, da a kawo shi masallaci a zaunar da shi a bi sallah? A'a, a'a. Kamar yadda na gani wani daga cikin malamai na wasu ƙasashen duniya, shi ana ɗauko shi ne ma mutane biyu ne da su dai da baka faɗa mutane biyu sai an yi masa ma rukuyin. Wannan kuskure ne. A ne mai lafiya. Amma idan abu ya faru a cikin sallah ne, to wannan in liman ya zauna, sauran mamu su ma ya halasta su yi sallah a zaune kamar yadda limamin suke sallah. Amma ba da lafiya ne kwata-kwata, a wannan a ne mai lafiya. Na'am, me yake cewa?
Kuma da bayanin da kake kace mutum na sallah zai ɗaukan yaro.
Na'am.
Sai kuma ya kasance yaron akwai najasa a jikin shi.
Na'am.
Kai baka sani ba.
Na'am.
Ɗauke shi kai sallah.
Na'am.
Shin sallan yana nan?
Wai ka bayyana ne bayanin cewa ya halasta mutum yana sallah ya ɗauki yaro, sai mutum ya ɗauki yaro akwai najasa a jikin shi, bai sani ba. In yana cikin sallan ne ya sani, sallansa ya lalace, sai ya je ya ajiye yaron ko ya wanke mai yaron najasa ya zo ya sake sallah. In bayan ya idar da sallan ne, sallansa ya yi, mustahabi ne ya canza inda lokaci. Ina ba ka fahimta. Na'am. Wa alaikum assalam.
Game da idan liman
Na'am.
a wani ko ba ya same shi, sai wajen yin kabali sai ya kuskure ya ba.
Na'am. Na'am. Limamin kabli ya same sai ya kuskure ba adi, ko ba ya same sai ya kuskure kabli, sallansa ya yi.
Su kuma mutane sai da bayan yin sallah sai masallaci ya rufe.
Na'am. Wannan kuskure ne, rashin ilimi ne. Rashin ilimi ne mafiya yawan mutane. Kabli ya samu liman sai ya ba adi, ba adi ya same sai kabli, sallah ya yi. A wato me amfanin rudewan? Me amfanin rudewan? Ba an riga da an yi ba. To me amfanin a rude din? Ai ana ta surutu a kaza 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 kaza. Wannan kuskure ne.
Kuskure in mutum yana da bayani sai zai ce me yasa kaza ne ya same mu muka yi kaza, sai ya yi masa bayani. Malamai sun ce idan kabli ya same ka sai ka yi ba'adi, ko ba'adi ya same ka kai kabli, wannan ba komai. Ina ba ta mun fahimta, saboda akwai hadisin da manzo Allah ya zo da su da idilaki ne. Ina ba ta mun fahimta, bai ambaci kabli ko ba'adi ba. Duk sujadan da kai, malamai suka ce in dai ɗaya daga cikin wanda ya same ka, sallan ka yayi. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma rashin tsari ne a ce a samu wani yana jagorantar al'umma a masallaci, amma abu ya faru a koma gefe a yi wannan gungun a yi magana, a yi wannan gungun a yi magana, me amfanin shi? A in ma ana ganin limamin ya yi abin da ba daidai ba ne, to a samu a cikin dattijai wani wanda da ya zo ya tinkare shi ko sa'ansa ko wani abu nan, kuma da magana mai kaza a yi masa gyara. Ba mamaki in kuskure shi ma bai san yayi kuskuren ba. Dole da ma da iya samu mutum yayi kuskure ma bai san yayi kuskuren ba, kuma an koma gefe ana yi da shi, sai ya zama kuma ana ɗaukar laifin da ya fi kuma laifin abin da ya aikata din, don bai sani ba. Kuma wannan tsari mafiya yawa da aka ga yana na a cikin ko don ana ba da kafa ne yayi yawa. Da ga mutum babu ladabi ba komai sai malam kaza abin da ka ba da nan shin ya tabbata a sunna? Kaga wannan babu tarbiya, babu tarbiyyar ilimi. Mutum na karantar da kai ko yana jagoran daga sallah, amma ya aikata abin da kai kana ganin kuskure ne, ya kamata ka same shi da ladabi da mutuntawa da komai, ka ce kaza da kaza. Mu duba mu ga Imam Malik fa, Imam Daru Hijira, fatawa ya bayar cewa shi yana ganin babu komai ma idan mutum bai tsefa yatsu a lola ba. Almajirinsa yana da hadisi ba, bai ce masa aka raba kallon ina da hadisi. Kagan damu da ce ina da hadisi, Malam Albani ya faɗa ko Jabar ya faɗa. A'a, sai ya bari sai da aka tashi daga majalisin, sai je sami Imam Malik ya ce akar makalla, maganar da ka faɗi ɗin nan fa akwai wani hadisi ya inganta ne ko bai inganta ba? Ni na ga hadisi kaza. Sai Imam Malik ya ce sammula na rijalu, kawo mazajen da za su shaida ma hadisin. Sai ce haddasa wani an wani an wani an wani, har suka Imam Malik ya ce ya tabbata Maliku ya yi kuskure, kayi daidai. Washe gari Imam Malik ya zo majalisin yana zaune, ya ce jiya Maliku ɗan Anas ya faɗi kaza, ya yi kuskure, almajirinsa wane ya yi masa gyara, gyaran da shi ne daidai, daga yau ba yau ba da a tsefa ya a lola. In ba din Imam Malik ya faɗa ba, da ma ba da a samu labarin cewa almajirinsa ya masa gyara ba. Sabanin mu a yau, sabanin mu a yau, da ga wani ya dace hadisi da wuce hadisi 15 ko 20 ba, to shi ma ya zama wani mufti ne am. E mai ba da fatawa ne gaba ɗaya, yana jiran ya ga wani kuskuren da wani babban malami zai ce a haɗa malaman ma ba san sunna ba. Mutum ya kai shekara 20 da wani abu na karantar da kai, ya yi kuskuren hadisi ɗaya ka ce bai san sunna ba, ai ka sa akwai wani damuwa a ƙwaƙwalwa. Kuma an kana kallon social media mafiya yawa haka ne. Eh, daga ɗalibin da bai kai bai karatu ba, wallahi idan aka idan karatu ne bai kai ma ya buɗe littafi ya karatu ba, a hadisi ma yana jawo shi ba daidai ba, ya ji ƙasar ɗin man Jabar ko Albani, to yanzu shi ma dai zai ce ai malam wane ya kuskure, inda da ce buɗe mun gurin da rinka zara idanu, a wai shi ma saboda a ce shi ma malami ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Mafi yawa abin da yake kawo ci ba yake nan ga al'umma, mutum bai kai matsayin malinta bai ɗauki kansa a matsayin malami sai gaba zai karatu ba. Allah ya sa mu dace. Allahumma izzana bi zatil Islam وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر برد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير بكير يا رب العالمين يا جبار يا قاري يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.